Masu kallon mu, barkanmu da asbahin wannan rana. Ga labaran da aka wayi gari da su, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Sojojin Najeriya sun ce sun kashe 'yan ta'adda 254 tare da kama guda 264 a ayyukan da ta gudanar cikin mako ɗaya a faɗin ƙasar. Daraktan yaɗa labaran Cibiyar Tsaro ta Najeriya, Manjo Janar Edward Buba ne bayyana hakan a wata ganawa da manema labarai a jiya Juma'a. Ya ce shirye-shiryen da muke aiwatarwa na yaƙi da 'yan ta'addan da masu tayar da ƙayar baya ya hana masu aikata miyagun laifuka cimma manufofinsu. Najeriya dai na fama da matsalolin tsaro a kowane ɓangare na ƙasar, wanda har zuwa yanzu dai 'yan fashin daji na ci gaba da kitsa sace mutane domin neman kuɗin fansa a jihohin Zamfara da wasu makwabtanta. A wani ci gaban kuma, rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ta kama wani mutum da take zargi da zama ƙasar gumin mai garkuwa da mutane mai suna Sa'idu Abdulkadir. Kwamishinan 'yan sandan birnin CP Bernard Ogwai ne ya tabbatar da hakan lokacin da yake jawabi ga taron manema labarai. Kaman na zuwa ne a yayin da ministan birnin Abuja Nyesom Wike isan ya ladan naira miliyan 20 ga duk wanda ya taimaka da bayanan da za su kai ga kama ɓata garin da suka addabi birnin. CP Igwe ya ce an kama mutumin ne bayan da 'yan sanda suka kai su mame a sansanin masu garkuwa da ke kan iyaka Abuja da jihar Nasarawa a ranar Alhamis da daddare. Kwamishinan ya ce lokacin da 'yan bindigar suka ga 'yan sandan sai suka buɗe musu wuta, inda aka musayar wuta kafin daga bisani 'yan sandan su fatattake su. Bayan arcewar masu garkuwan ne kuma 'yan sanda suka kuɓutar da wasu mutum biyu da suka yi garkuwa da su tare da lalata sansanin su da kuma kama jagoran nasu mai suna Sa'id Abdulkadir, wanda dama 'yan sandan sun jima suna neman saruwa a jallo. Binciken farko da ofishinmu ya gudanar ya gano cewa wanda ake zargin shi kisa harin da aka yi garkuwa da kisan hakimin Keti da ke yankin karamar hukumar birnin Abuja, Mr. Sunday Zakwayi, a cewar CP Igwe. Gwamnatin jihar Borno ta buƙaci al'ummar jihar da su yi azumin ranar Litinin 19 ga watan Fabrairu domin neman sauƙin Ubangiji dangane da tsadar kayan abinci da fashewar abubuwa a wasu manyan titunan jihar. Gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ne bayyana hakan a wata hira da ya da kafar yaɗa labarai a jihar. Na magana da ku a yau cikin tsananin takaici, amma ina da yaƙinin cewa za mu iya magance matsalolin da ke addabar jihar mu. Na damu matuƙa da halin matsin rayuwa da al'ummar jihar mu ke fuskanta, musamman kan tsadar kayan abinci, a cewar Gwamna Zulum. Gwamnan ya ci gaba da cewa a gwamnatance suna ɗaukar matakan da suka dace don magance matsalar. Gwamnatinmu na mayar da hankali wajen inganta harkar noma a jihar mu da nufin haɓaka abincin da muke nomawa domin rage dogaro da abincin tallafi. Zulum ya ce gwamnatin jihar za ta zuba jari a harkokin dabarun noma don tallafawa manoman jihar wajen inganta harkokinsu. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya naɗa sirikinsa matsayin wanda zai jagoranci hukumar samar da gidaje ta ƙasa, wato Federal Housing Authority, wani lamarin da ya janyo kace na ciya tsakanin 'yan Najeriya inda suke alakanta abin da nuna son kai ga iyali. Oyetunde Olamide dai na auren babbar 'yar Tinubu, Folashade. Wannan ne dai karan farko da shugaba Tinubu ya naɗa wani daga cikin iyalansa a wani matsayin jagoranci a matakin gwamnatin tarayya. Fadar shugaban ƙasa ta sanar da cewa Mr. Ojo na da gogewa ta fiye da shekaru 10 harkar gidaje da otal-otal, sannan kuma tsohon ɗan majalisar tarayya ne. Sai dai 'yan Najeriya na ci gaba da mayar da martani dangane da naɗin, inda wasu ke cewa akwai mutanen da suka fi shi gogewa da cancanta. Naɗa Mr. Ojo dai, a cewar mai magana da fadar shugaban ƙasa, shine ƙoƙarin yi wa hukumar samar da gidaje da gwamnatin tarayya garan bawul. Daga ƙetare kuwa, hukumomi a ƙasar Chadi sun ayyana dokar ta ɓaci akan abinci. Hukumomin ƙasar dai sun ɗauki wannan mataki ne inda suka ce zai taimaka wa al'ummar Chadi su tantance lokaci na matsala da lokacin gaggawa. A cewar dokar, za a samar da taimakon jin ƙai na gaggawa, kuma tuni aka kafa wani sashe da zai bibiyi tare da tantance yadda za a aiwatar da tsarin. Shugaban mulkin sojin Chadin Muhammad Idris Deby ya ce batun na iya jefa mutane cikin ƙarancin abinci idan har ba a bayar da agaji ba. Ministoci ne za su aiwatar da dokar, ciki har da ministan kula da sha'anin dabbobi da ministan aikin gona da na albarkatun ruwa da ministan harkokin waje da ministan tsare-tsare da kuma na jinƙai. Fitaccen jagoran 'yan hamayya a Rasha Alexei Navalny Ya mutu a wani gidan yari da ke wani yanki mai tsananin sanyi, kamar yadda kamfanin dillancin labarai suka rawaito abin da hukumar kula da gidan yarin ƙasar ta ce. Ana kallon sa matsayin ɗan adawar da yake yawan sukar shugaba Vladimir Putin. Yana zama a gidan yari na tsawon shekara 19 saboda laifukan da ake ganin kulli ne na siyasa. A ƙarshen shekarar da ta gabata ne aka mai da shi gidan yarin da ke yankin Arctic da ake gani a matsayin mafi azabtarwa. Hukumar gidan yarin da ke lardin Amalo ta ce tana bincike kan abin da ya janyo mutuwar tasa, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na TASS ya bayyana. Amurka ta amince da gina sansanoni guda biyar ga sojojin Somaliya a wani ɓangare na ƙoƙarin sake gina sojojin ƙasar a daidai lokacin da ƙasar ke murmurewa daga yaƙin basasa na tsawon shekaru da kuma faɗa da mayaka. A cewar shugaba Hassan Sheikh Mohamud, wanda ya sanarwa kafofin yaɗa labaran ƙasar. A madadin al'ummar Somaliya, na miƙa godiya ga gwamnatin Amurka kan goyon bayan da take baiwa Somaliyan baki ɗaya, musamman ma sojojin Somaliya, ya ji shugaban a wani jawabi da yi da gidan talabijin. Kamfanin dillancin labaran ƙasar ya bayyana cewa shugaba Mahmud da Molly Phee, mataimakiyar sakatar harkokin wajen Amurka kan harkokin Afirka, ne suka sanya hannu kan yarjejeniyar gina sansanonin. Ma'aikatan harkokin wajen Sudan sun musanta cewa majalisar mulkin sojin ƙasar ta hana kai kayan agaji zuwa yankunan da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar RSF, in ji gidan talabijin na ƙasar Sudan TV. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta yi watsi da ikirarin da wasu kafafen yaɗa labarai suka yi da cewar gwamnatin Sudan ta hana kai kayan agaji zuwa wasu yankunan. Tashar ta ƙara da cewa ma'aikatar ta ce majalisar mai cin gashin kanta ta ƙudiri aniyar aiwatar da yarjejeniyar shekarar 2023 da RSF don kare fararen hula. Labaran safen kenan, Bashir Ahmad Gasau ke cewa sai an ku.